Mu ne aiki, sunan mu aiki, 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 aiki. Mu fa ba mai yaudara bane. Aiki Kwankwaso, aiki Abba, aiki Kwankwaso, aiki Abba. Babu dare, babu rana, ba sa bacci, kullum a aiki suke. Ƙarfe 3 na dare Abba yake fitowa bakin titi, ƙarfe 3 na dare Abba yake yawo a jihar Kano. Wannan sabo ne irin aikin Rabi'u Kwankwaso, kuma irin sa Abba zai ci gaba.
Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani
Ina so in tabbatar maka da cewa jam'iyyar NNPP wacce muke tawagar cikin Kwankwasiya a jihar Kano, mu ba maƙaryata ba ne, mu ba mayaudara ba ne, kuma duk abin da muka ce za mu da yadda Allah ba abin da zai hana mu aiwatar a jihar Kano. Zamanin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sanda ya zo ya ce ba abin da zai illa ya taimaka wa talakawa. Na farko, yara su yi karatu a kyauta, a fitar da ɗalibai ƙasashen duniya, ruwa ya samu, lafiya ta samu, a abubuwa na ci gaba. Sanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo jihar Kano da wannan ya kamfen, ya ce kuma duk inda aka yi gini ba a kan daidai ba za a rushe shi. Wanda har zan baka misali da filin Ƙofar Na'isa, da wannan muka yi kamfen kuma talakawan suka zaɓe mu, kuma da Rabi'u Kwankwaso ya zo ya aiwatar da aikinsa, ya rushe komai a wannan filin Ƙofar Na'isa, matasa suka dawo ci gaba da wasanninsu. Kuma duk abin da Kwankwaso ya alkawari zamaninsa da ya kamfen, ya ce in an zaɓe shi zai yi, ya yi kuma ya ninka. Ita ce ta sa masa soyayya a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, saboda baya yaudara, baya ƙarya. To halin su ɗaya da Abba Kabir Yusuf. Abba Kabir Yusuf ya ce da mutanen jihar Kano, ku zaɓe ni, idan kun zaɓe ni zan taimake ku. Mutanen jihar Kano, gwamnatin Ganduje ba te da talaka ba, talaka bai ji daɗin gwamnatin Ganduje ba, amma masu ruwa da tsaki, masu arziki sun ji daɗin gwamnatin Ganduje. Da haka duk wanda aka ba wa fili ba a kan ƙa'ida ba, ko aka siyan masa da wajen gwamnati ba a kan ƙa'ida ba, ni Abba Kabir Yusuf in na dawo jihar Kano zan rushe shi. Talakawa suka yadda suka zaɓi Abba Kabir Yusuf. Dole mun fara wannan aiki a jihar Kano. Ina so in tabbatar maka da cewa a jihar Kano Ganduje ba shi da aiki sai yankewa ma'aikata kuɗi. Ganduje ba shi da aiki sai yankewa 'yan fansho kuɗi. Ganduje ba shi da aiki sai ƙarawa makarantu kuɗi. Ganduje ba shi da aiki sai rashin wuta a jihar Kano. Ganduje ba shi da aiki sai rashin ruwa a jihar Kano. Ganduje duk abin da talaka zai sha wuya haka aka sha gwamnatin Ganduje. To yanzu kuma mun ce talaka, duk wani ma'aikaci, Abba ya ce an daina taɓa masa kuɗinsa, kuɗinsa full zai dinga zuwa. 'Yan fansho an daina zarar muku kuɗinku. Wuta a jihar Kano yanzu shaida ce, ka fita ka gani. Ruwa a jihar Kano, a gwamnatin Abba ya ce lalle ruwa yadda ka san suwan haka insha Allah ruwa zai dinga zuwa a jihar Kano, kuma loko da saƙo. Gwamnatin Abba Kabir Yusuf ya ce talaka, ina zuwa, ya ce talaka za a ɗauki ɗan talaka wanda bai taɓa hawa jirgi ba, zai tafi ya je ya karatu a ƙasashen duniya da yardar Ubangiji. Gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta tabbatar da talaka zai mori asibitoci, za a kai dukkan abin da ya kamata asibitoci, haihuwa kyauta, dukkan abin da ya kamata asibitocin jihar Kano na maganin nuwa za a kai musu, talaka zai samu sauƙi. Gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ce da gwamna da talakawan jihar Kano za ta yi aiki. Talakan jihar Kano ya samu gata, talakan jihar Kano zai samu gata. Wannan gwamnati tasu ce, kuma da yadda Allah, yadda Ganduje bai da talakan jihar Kano ba, yanzu Abba Kabir Yusuf da talakan jihar Kano zai gwamnati.
Za a more kuma insha Allah buƙata za ta biya. Da haka duk mutumin da ya zo yake gaya mana, yake cewa ba a yi daidai ba, wannan rusau din da ake ba a yi daidai ba, daman bai zaɓe mu ba, daman ba masoyin mu ba ne, daman so yayi mu faɗi, daman bai so mu ci ba, daman bai so Abba ya zama gwamna ba, dama bai so jam'iyyar NNPP ta kama mulki a jihar Kano ba.
Akan wannan gaba.
Da haka dan ya zo ya gaya mana, ya ce abin da muke ba ma kyautawa, to as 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 daman ba su yi mu ba, talaka ne ya zaɓe mu.
Babban Alhaji.
Za mu ci gaba da aikin talaka a jihar Kano, babu gudu babu ja da baya. Da yadda Allah, jam'iyyar APC a wannan jiha tamu an daina labarin ta, kuma in kayi rashin gaskiya ka dakace mu, za ka ji mu.
Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce. Ya wuce.
Baban Alhaji, a wannan gabar ta batun rusau da kuke ta cewa za a ci gaba, za a yi, za a yi. Ana ta koken cewa akwai marasa aikin yi, misali matasa da dai sauransu a nan jihar Kano. Kuma waɗancan wuraren da ake ganin ana rushewa, kamar matasan dai su suke cin abinci a wannan ɓangare. Ba kwa jin cewa kamar ƙara wa jiha rashin wato matasa marasa aikin yi ne misali?
Yanzu dai mun je filin su kuwa mun rushe. Ka san ko nawa ya kuma, in ma baka sani ba za mu gaya maka, na ɗan Ganduje ne.
Zargi kuke?
Ba wani zargi, mu ne gwamnati yanzu, duk motsin mutum mun ji shi, ba abin da ba mu sani ba.
Me ya tabbatar muku da cewa na ɗan gidan tsohon gwamna?
Ina so in tabbatar maka da cewa Tsaya ka ji do Allah. Mun je daula mun rushe ta, yanzu kuma akwai saura da za su gan mu, za su ji mu da kanmu. Alƙawarin da muka yi, wallahi ba za mu saurara ba.
Wai suna cewa
Yanzu Hasiya Bayero aka ɗauke ta daga cikin gari aka mai da ita wajen gari. Yanzu a jiya jiyan nan muka je da gwamna, aka tabbatar an dawo da Hasiya Bayero cikin gari wajen gidan sarki. Ihu ake, al'ummar area nan gaba ɗaya sun fito suna ta Allah Allah ya wa Abba Kabiru albarka. To mu wannan muke so kawai, mu zo talaka ya ce an gode, Allah ya mana albarka. Kai kar kai mana, kai ba ma so ka faɗa.
Babban Alhaji.
Tunda kai maƙiyi ne, maƙiyi ba yadda za ka yi da shi, ba wani abin da zai iya maka. Gwamnati ita take da dama ta abin da ta ga dama na alheri a jihar Kano. Na gaya maka, Ganduje a jihar Kano da ya bata naira ɗaya bai bari ba, ya kwashe komai.
Anya kuwa?
Ya mana yo, ai kai kana so in baka labari kana gaggawa, ka dakata. Abu mu muke gwamnati yanzu, mu za mu baka information abin da ake ciki. Abin da nake nuna maka, Ganduje bai bar komai a gwamnatin jihar Kano ba. Lalitar gwamnati gaba ɗaya Ganduje ya tatake ta gaba ɗaya, ya tafi da ita.
Kuna zargi.
Amma bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Na ji Musa Ilyasu Kwankwaso yana cewa an bar kuɗi a bankuna, amma Abba bai fito ya ce an bar kuɗi ba. To Musa Ilyasu Kwankwaso, bari in baka labari ka in baka sani ba. Saura awa 11 Ganduje bar gwamnati, aka turo wasu kuɗaɗe cikin akawun na banki. Kuɗaɗen nan da aka turo, gwamna zai ji alert, manajan banki zai ji alert, akawun ɗin jihar Kano, permanent secretary zai ji alert. Amma tun da Abba ba rantsar da shi ba, ba zai ji alert ba. Don haka Ganduje sai ya ji wannan kuɗi sun shigo na raran mai yif cikin akawun ɗinsa, sai ko ya buga wa manajan banki waya, maza maza a saki kuɗin nan, a sako masa kuɗin nan. Ya buga waya ta fi sau 50 a saki kuɗin nan. Shi kuma manaja ta yake cewa ba network, ba network, sun makale a sama, ba network. Ya ƙi sakin kuɗin nan har sai da Abba Kabir Yusuf ya karɓi karagar mulki tukunna ya tabbatarwa da Abba ga kuɗi an sake su, kuma ga kuɗi Abba ya fara aiki da kuɗaɗe. Duk mutum a jihar Kano shaida ne, ya ga yadda wuta ta fara fita a jihar Kano ta titina, kuma da wannan kuɗi za a fara aikin gidan ruwa da yadda Allah, da wannan kuɗi za a ba wa al'umma tallafi, da wannan kuɗi za a yi abubuwa da gwamnatin Gandujiya ta ɓata a jihar Kano. Mu ba cin kuɗi muka zo ba, aiki muka zo. Amma da ta Ganduje ne, wallahi ina tabbatar maka da tuni ya kwashe kuɗin nan. Allah ya wa wannan manajan banki alheri da ya datse kuɗi, ya ce kuɗi suna ta yawo a sama, ba network. Idan network ya zo za a saka maka kuɗin.
A ina kuka samu wannan labarin?
A to kuma kana tambaya ta, ni nake gaya maka fa. Kai dai tunda na baka wannan sirrin, tunda na baka wannan sirrin, ka tsaya a haka.
Harshen ka alƙalin.
Don haka Wannan kuɗi da an biya ta Ganduje, da tun sun kwashe wannan kuɗi.